أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna 12 ga watan 12, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021. A daidai wannan lokaci ina son zan hurga wannan tsokaci da wannan jawabi dangane da abubuwan da yake faruwa a ƙasanmu Najeriya, musamman arewacin Najeriya, na kashe-kashe da zubar da jini da ƙone-ƙone da abubuwa marasa daɗi, wanda ko kaɗan, ko da mutum ba musulmi ba ne, ko da ma dabbobi ne, ko da ma kiyashi ne, wato mutum ba zai ji daɗi ya ga an yi irin wannan ta'addanci ba, ballantana wa ɗan adam wanda Allah Ubangiji ya girmama shi. Walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya girmama ɗan adam, ya karrama ɗan adam. Kuma addinin Musulunci addini ne wanda ya ba ma ɗan adam girman da Allah ya bashi, ya ba ma ɗan adam darajan da Allah ya bashi, ya fitar da ɗan adam daga dukkanin ƙunci domin ya shigar da shi zuwa ga daular natsuwa a duniya da kuma natsuwa a lahira. Allah yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani: "Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha." Allah ya ce ku tuna da ni'imomin da Allah ya muku lokacin da kuke abokan gaba, Allah ya zo ya haɗa zukatanku sai kuka zamo ‘yan uwan juna saboda ni'iman da Allah ya muku. Kun kasance a gaɓan wuta, a gaɓan wahalhalun rayuwa, sai Allah ya zo ya tsamo ku, ya shigar da ku cikin ni'ima da salama na al-Islam. Wanda abin da al-Islam yake nufi shine wato zaman lafiya da zaman lumana da kwanciyar hankali a duniya da lahira. Wanda kuma wannan al-Islam ɗin shine addinin annabawa gabaki ɗayansu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani annabi cikin annabawa da ya zo ya yi kira zuwa ga zubar da jini ko ya yi kira zuwa ga yamutsi ko tarzoma ko rashin zaman lafiya, babu wannan annabi. Saboda haka a ƙasarmu Najeriya muna fama ƙarami, a ƙona dukiya, a ƙona gonaki, babu irin bala'o'in da ba mu ganin su a cikin wannan yanayi da ake ciki, wanda abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi har tsoro nake ji da fargaban in buɗe social media, sabila da irin abubuwa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, wahidun tilwal akhar, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Wanda yana daga cikin munanan sharrin social media, yaɗa sharri lokaci guda ya gama ko'ina a duniya. To wannan abubuwa ne wanda muna baƙin ciki, muna alhini, muna damuwa. Kuma duk wanda yake da ikon da zai yi magana a daidai wannan lokacin, to haƙƙi ne a kansa, wajibi ne a kansa ya yi magana, sabila da halin da al'umma suke ciki, hali na ni'yasu ne, hali ne na ya kai la haula wala quwwata illa billah. Hali ne wanda yana dab da yayi bombing ya kama kowa da kowa idan dai har ba a samu hulul, in dai har ba a samu mafita a daidai wannan lokacin ba, to nan gaba kaɗan abin zai ciciya ne ya girma. Ba kuma haka muke fata ba, muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen bala'in ne. Amma wallahi muna lokacin da ya zamo dole a samo mafita mu waɗannan musibu. Dole. Gwamnati dai tana cewa tana iya ƙoƙarinta, wanda kuma zalunci ne a zo a ce kar a yi magana da gwamnati akan wannan matsalolin, a ce wai dai kawai a bar al'amari ma Allah, a'a kar a yi magana, a'a kaza, a'a kaza, a'a kaza. Wannan na farko jahilci ne, na biyu zalunci ne, na uku kuma rashin sanin dimokuraɗiyya ne. Ka zo ka ce wai a'a kawai a je a yi addu'a a roƙi Allah, a'a laifukanku ne, halin da kuke ciki ne ya jawo. Wannan duk ba dalili ba ne. Shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kamfen Da abubuwan da al'ummanmu suka fuskanta na barazanan kashe-kashe a zamanin Goodluck. Ya yi kamfen da shi. Ina tsammanin ina da shi a cikin wayana. Zan danna ma 'yan uwa su ji kamfen ɗin da ya yi da kansa, yake tabbatar da cewa abubuwan da ake samu na kashe-kashe da abubuwan da ake samu na yanka mutane ko ƙona mutane, wannan alhaki ne da ya rataya akan gwamnati. A wancan gwamnati na Goodluck yake faɗan wannan magana. 'Yan uwa su saurari maganar su.
Gwamnatin tarayya, saboda gwamnatin tarayya suwa suke da 'yan sanda, suwa suke da shari'a, suwa suke da sojojin ƙasa da na sama da na ruwa, suwa da suke da masu shari'a. Ya aka yi aka fara 'yan ta'addar kudu maso kudu, wanda har suna bana yanzu yau aka faɗi an gano gawawwakin 'yan sanda guda 11 ko 12 wanda suka ƙwace bindigogin su, suka kashe su, suka kona su. Ya aka yi suka fara? Su waye suka yi sanadin wannan? Su waye suka yi sanadin fara ita Boko Haram inda ake cewa Boko Haram? Saboda haka idan gwamnatin tarayya da gaske take, wannan abu za a iya magani shi. Ko sai a zanna gwamnati ta sa ido su rushe Najeriya.
Wannan jawabin da kuke ji jawabi ne na President, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a can zamanin mulkin Goodluck Ebele Jonathan. Yana maganan cewa babu wani dalilin da za a ce wai gwamnati ba za ta iya shawo maganin matsaloli ba. Suwaye suke da 'yan sanda, suwaye suke da soja, suwaye suke da custom, suwaye suke da navy, suwaye suke da duk waɗannan sojojin, suwaye suke da madafan iko? Gwamnati ne take da madafan iko. Don haka in ji shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma wannan maganan ita ce yanzu ta zama hujjatan alaihi. Wanda suna cewa suna iya ƙoƙarinsu, suna abubuwan da suke yi da sauransu, amma ainihin tsokacin da nake so na yi ni akan wannan zaman ba tsokaci ne na zo na tsine ma shugaba ko na zagi shugaba ba. Mu ba mu zagin shugaba ba, mu tsine masa, sabila da mun san cewa duk abin da ra'iya suka faɗa akan shugaba na zagi ko Allah ya tsine maka, Allah ya la'ance ka, Allah, to duk abin zai dawo ne kan jama'an mu. A'a, abin da ya zamo mana dole shine mu ɗauki izina dangane da bala'in da muke ciki, mu ɗauki darasi dangane da musiban da muke ciki, mu yi tunanin baya, mu yi rewinding ɗin baya, mu dawo da shi, mu ga menene ne muka samu ne na matsala a baya wanda ya jawo mana matsalolin da a yanzu haka muke ciki, matsalar da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wannan matsala yana nan a Sokoto, wanda a Sokoto akwai yankin Shinkafi wanda aka ce ɗan ta'adda ko rikici aka yi, rikici na ma'aurata, wajensa ake zuwa a kai shari'a. Shi zai yi hukunci, wanda dai zane shi ya zane shi, wanda dai masa bulala ya masa bulala. Wanda na yi waya da ɗaya daga cikin waɗanda suke rayuwa a wannan wajen, ya faɗa min ƙarshenta jizya dai jizya aka sassaka ma ƙauyuka. Ya zamo dole kawai watanni yana yi za su ɗauki jizya su kai gurinsa, wanda nasu bai shiga ba su je su yi magiya, su roki cewa dan Allah dan annaba a jira su zuwa lokaci kaza da su abin nan. Kuma a cikin Najeriya ne, kuma wannan yanki duka yana gurin gwamnati ne, kuma gwamnatin nan suke da 'yan sanda, gwamnatin nan suke da sojoji, gwamnatin nan suke da hakki na kare ran bil adam su ne. Idan dai har gwamnati ba za ta iya kare rayukan mutane ba, to ba ta da amfani kawai. In dai har gwamnati, the first abin da ake nema a gurin gwamnati shine kare rayuka, shine farkon abin da ake nema kafin ma a zo maganan abin da ya shafi wato tattalin arziki, abin da ya shafi kaza, ya shafi kaza, ya shafi kaza. Dukka farkon abin da ake nema shine mene? Kare rayuka. Da farko ana mana kamfen ne da maganan da'a, da maganan wuta da ruwa da sauran jin daɗi da abubuwan da ya shafi makarantu da asibiti. Yanzu duk wanda zai mana kamfen zai yi mana kamfen ne da mene? Da wai mu zauna lafiya. Zaman lafiya ya gagari mutum a gidansa, zaman lafiya ya gagari mutum a gun sana'ansa, zaman lafiya ya gagari mutum akan hanyar tafiyansa. To yaya mutum dai yi, ina mutum zai je a cikin wannan bala'i? Bala'i ne mai kan uwa da wabi, tunda bala'i ne da muninsa ya fi munin bala'i irin na Boko Haram. Wasu mutane ne wanda akwai wanda suke kokwantan ma a ce wannan mutanen 'yan ta'adda ne, a'a, kar a dangana su da 'yan ta'adda. Suna nan sun mamaye ko'ina, sun mamaye Zamfara, sun mamaye Katsina, sun mamaye Maiduguri, sun mamaye Sokoto.
Sun mamaye gurare daban-daban. Kai idan da su kai attacking ma, sukan sanar da cewa za mu kai attacking lokaci kaza, kuma babu soja da ɗan sandan da ya isa je ya tare su. Duk wanda ya je ya tare su, ya san ya je ya taru bala'i. Akwai wanda aka ce ana cikin taro ne ya zo sama da mashina 100, shi ɗayansa kawai da rundunansa ya taho sama da mashina 100 ya zo gurin wannan taron. Sama da mashina 100, ɗan ta'adda ne kuma. Kuma da a gan shi yana nan ba wani abu ba. To duk wannan abubuwa fa alhaki ne da yake kan gwamnati. Kuma an matsa mutane, an matsa mutane, an takura mutane, an takura mutane. Takura mutane ɗin nan fa zai kai al'amarin zuwa ga abin da ba za a ji daɗinsa ba. Muna neman tsari da Allah akan wannan bala'i. To wannan abu ne wanda ya zamo dole mutane su mai da hankalinsu a kai. Amma kafin komai, zan zo zuwa ga shawarwarin da zan ba ma gwamnati da shawarwarin da zan ba wa mutane gama gari, amma dan fara da malamai. Malamai waɗanda ake kiransu malamai, wanda suke hawa kan mimbarori suna wa'azi, suna da'awa, suna zuwa ƙauyuka, suna zuwa jiha-jiha ana wa'azi, suna da rawan da suka taka wajen kawo waɗannan musibu. Kai ta ma zan ce waɗanda suke ikirarin malamai ne su ne matsala na farko a arewa wajen haddasa waɗannan fituntunu da kuma kawo waɗannan tseko da waɗannan musibu da muke samu. Sabila da malami ne zai yi amfani da ayoyin Alƙur'ani, ya yi amfani da hadisan manzan Allah, ya yi amfani da duk wani uslubi na atifan don ya kama zukatan mutane, sabila da an san mu ɗin nan jama'an arewa babu abin da ya kai addini mahimmanci a gurinmu. To ana yin amfani da addini domin a sayo zukatan mutane, a sayar da shi ma ɗan siyasa. A yi amfani da addini a jawo aya. Bello Yabo, da kunne na ji shi, ina da maganan nasa, ƙila ma zan danna maganan, yana ce ayoyi nawa ne muka jawo muka yi amfani da addini. Yake ce shi fa tun daga farkon wannan gwamnatin ya san wallahi tallahi da a samu matsala, sabila da su suka yi ta jawo ayoyi, suka yi ta jawo hadisai domin su yi kamfen ma wannan gwamnatin. Amma gwamnatin abin da ta fara yi bayan ta hau shine ta kawo musibu, ta kawo damuwoyi na taɓarɓarewar maganan aikin hajji da sauransu. Wannan magana ne na Bello Yabo, wanda ina ganin kafin na gama magana na zan kwakulo wannan magana na danna shi wa mutane. To irin wannan amfani da addini wajen yaɗa siyasa da kuma amfani da addini wajen nuna azabuwa ne shine babban abin da ya kawo mana wannan matsalolin. A bar mutum ya zaɓi abin da ya kwanta masa a hankali. Kar ka zo ka jawo aya da hadisi ka hau kan mimbari kana zuki ta malla, kana zabar gado, kana zuban magana, ƙila ma ka yi ta kuka kana nuna imani a zuciyanka, ƙila ma ba kwata-kwata kuma abin baya da alaƙa da imani, babu imani a zuciyanka. Kuma zan danna mana wasu daga cikin malaman da suka yi amfani da wannan uslubin suka cuci mutane, suka zalunci mutane, kuma a yanzu muka ji su mundinkis kaman an yi ruwan sama an ɗauki. Da kuma suna sharɓan kuka, suna nuna imani, suna amfani da atifan mutane domin su yi amfani da mutane akan siyasansu. Mu saurari maganan da zan danna mana yanzu, wanda ni ba ina magana ne akan ɓangaranci ba, ba ina magana ne akan wato wani ƙungiya ba. Wallahi tallahi ina magana ne akan duk matsalan da muke ciki a arewacin Najeriya. Duk matsalan da muke ciki a arewacin Najeriya, wallahi tallahi matsalolin malaman nan ne da suka yi amfani da addini, suka yi amfani da addini. Da ba a yi amfani da addini wajen wannan al'amarin ba, to da a samu sauƙi-sauƙi. Amma an zo an fusata Allah, an juya ayoyi a gurin da ba yanda ayoyin suke ba. Ala la'anatullahi alal kazibina, Allah ya tsine wa maƙaryaci. An zalunci hadisan manzon Allah, an zalunci bayin Allah. A garin Bauchi, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi a minbari ya hau yayi magana. Yace kada ku yarda ku haɗa maganan siyasan ku da maganan wai wani musulmi ne, a'a wane Kirista ne. Ku dai ku duba adali wanda zai muku adalci, tunda shi musulmin idan ya hau to ba zai je muku aiki da Alkur'ani da hadisi ba ne. Yanda idan ya zo wajen ku dai muku kamfen da musulunci, to haka zai je cikin coci Ya rataye cross ma ƙila a wuyansa, a yi masa kiɗa, ya yi rawa, rawan ƙoroso, domin mene? Domin ya samu kamfen ɗinsa. Abin da ya muku daɗin baki da shi lokacin da ya zo masallaci, shi zai je ya muku daɗin baki da shi, zai musu daɗin baki da shi a coci. Shehi ya ce a raba tsakanin maganan siyasa da addini. Ɗan siyasa idan ya zo da rigan musulunci, mu dai mu nemi kawai wanda zai taimaka mana kawai, ko a wani fanni yake. Amma lokacin da aka yi siyasa haka, aka je aka turo 'yan iska suka zo har gidan shehi suna ihu suna ili, gidan waliyin Allah. A masallaci shehi na magana akan maganan wannan zaɓen da aka yi na 2015, mutane wasu suka tashi suka yi ta kunkuni suna rashin kunya, sabila da dama ba imani suke da shi ba. To an fusata waliyan Allah, an fusata bayin Allah. Shehi babu ruwansa, bai taba kamfen ya hau kan mimbari ya ce ku zaɓi PDP ko shi. Shehi bai da jam'iyya, kawai wanda yake da ra'ayinsa shehi yakan ce a zaɓuwa ne, amma ba yakan jawo aya da hadisi ya ce na jawo aya da hadisi, ga dalili ga dalili, ku zaɓi kaza ba. A'a, ya ce wane ya kyautata min, dan haka ku zaɓe shi, wanda yake bi ne na ce masa ya zaɓe shi. Kamar yadda misali Ƙaura ya gina ma shehi masallaci tun kafin, misali gwamnan Bauchi na yanzu ya gina ma shehi masallaci tun yana minista. Da ya zo gurin shehi, shehi ya ce ni ga alherin da ya min wanda zan iya tunawa, ya gina min masallaci. Shi ko wanda yake hamayya da shi ban ga abin da ya min ba, dan haka ni dai shi dan zaɓa, kuma wanda yake tare da ni zai iya zaɓansa. Amma shehi bai lizimta ma wani ya zaɓi Ƙaura domin ayan Alƙur'ani ko hadisi ba, shehi bai yi haka ba. Aka yi ta rashin kunya, aka yi ta zage-zage. Amma bari ku ga kaɗan daga cikin alert ɗin da nake so na haska muku akan haɗarin mutanen da Allah Ubangiji yake kunyata su daga baya, wanda da su yi amfani da ayoyin Alkur'ani da hadisi su juya ayoyin a koma bayan mahallinsu, kuma wallahi tallahi ba dan Allah ba ne, dan maslahansu ne. Wallahi tallahi su suka jefa 'yan arewa a cikin matsaloli da yawa. Mu saurari wannan magana.
Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce duk ran da aka waye gari azzalimi zai yi zalunci, ba wanda zai kalli idansa ya ce ka yi zalunci, ya ce cikin ƙasa ya fi alheri da bayan ƙasar. Wallahi kada Allah ya nuna mana lokacin ran da Allah zai kawo ranar da za a yi zalunci a Najeriya, Pantami ba zai ce an yi zalunci ba. Ya Allah, ka ɗauki rayuwa ta kafin lokacin. Ya Allah, duk ran da ba zan iya cewa an yi zalunci. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce duk ran da aka waye gari azzalimi zai yi zalunci, ba wanda zai kalli idansa ya ce ka yi zalunci, ya ce cikin ƙasa ya fi alheri da bayan ƙasa. Wallahi kada Allah ya nuna mana lokacin ran da Allah zai kawo ranar da za a yi zalunci a Najeriya, Pantami ba zai ce an yi zalunci ba. Ya Allah, ka ɗauki rayuwa ta kafin lokacin. Ya Allah, duk ran da ba zan iya cewa an yi zalunci. Annabi tsira da
Wannan dai kaɗan ne, so mun taɓi ne. Irin waɗannan cakwaikwai wanda irin wannan kukan da sauransu da irin wannan shishitun wanda gaba ɗaya duk wanda ya saurari wannan al'amarin kuma ya ga waƙi inda yake faruwa a yanzu zai ce ina malam yake? Malam yana ban ƙasa ne ko kuma yana saman ƙasa ne? Wanda yanzu haka shi wannan malamin da yake kuka yake cewa Allah kar ya nuna masa lokacin da ɗaya ne daga cikin manya-manyan gimshiƙai shafaffu da mai a gwamnatin Najeriya, a fadar shugaban ƙasa. Ba mu ga ya ce dai yi resigning ba. Ba mu ga ya fito ya yi wa'azi ya nuna zaluncin da ake yi, mutanen da aka kashe su a Sokoto. A Sokoto irin kisan da ake yi, muna ji muna gani a cikin wannan satin mutane haka aka ƙona su babu adadi cikin mota, ƙona su ƙurmus, ƙurmus aka ƙona su. A Maiduguri mutum 140 aka yanka su a gona sun je noma, aka yanka su ta baya ake yanka wuyansu, har yau maganar nan yana nan. A Sokoto irin mutanen da aka kashe su, wallahi tallahi babu wanda ya san adadin su sai Allah. Ba a ma kirgawa, kidanyen su ma ba zai yiwu ba. A Sokoto, a Zamfara, a Katsina, a Maiduguri, a Yobe, a ina ne irin waɗannan fitintunun ba su gama ko ina ba? Amma dan Allah dan Annabi, ina wannan muryan take? Ina wannan muryan take? Kada mu manta wannan abin da yake yana sharɓata kukan akan mimbari ne na Juma'a yake sharɓata wannan kukan.
To yanzu malam menene zai ce wa mabiyansa? Malam menene zai ce ma waɗanda suka yi imani da shi a matsayin jagoran da za su karɓi addini daga gurinsa, me zai ce musu? Yaudara kenan wannan kukan? To shine abin da kullum ake faɗa. A yi ƙoƙari a raba tsakanin siyasa da addini. Ɗan siyasa ya yi siyasansa. Idan ya zo muku da abin da kuka gamsu, ya muku alƙawuran da kuka gamsu, shikenan ku zaɓe shi. Amma kul kada malami ya zo ya hau kan mimbari ya jawo aya da hadisi. Na san yanzu wallahi mutane sun shiga taitayinsu. Duk wanda zai zo ya hau kan mimbari ya ce zai maku maganan aya da hadisi akan ku zaɓi wani, wallahi na san kun shiga taitayinku. Kafirin duka da ku masa, kafirin duka da ku masa wallahi. Saboda maciyin amana ne na addinin Allah, kuma maciyin amana ne na addinin manzan Allah. Sabila da gwamnatin Najeriya ba ta gina siyasanta bane akan addinin musulunci, ta gina siyasanta ne akan constitution, ta gina siyasanta ne akan dimokuraɗiyya. Ba yi da alaƙa da Alƙur'ani ko hadisi, ba yi da alaƙa da shi kwata-kwata. Don haka amfani da musulunci cutan musulunci ne, ɓata sunan musulunci ne, ɓata fiskan musulunci ne. Wanda kuma waɗannan malaman suna nan bila adadin, su suka yi ta waɗannan abubuwan lokacin zaɓen 2015. Suna nan. Ya kai ga da a kafirta mutum, a jawo aya, a fassara ayan a yanda ba haka ayan take nufi ba. La yattakizul mu'minuna al-kafiruna kafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al zalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqat wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Kaji wai ana jawo wannan ayan ana nunawa wai wannan ayan tana magana ne akan ɗan siyasa musulmi, ɗan siyasan kudu ko musulmi ko ɗan siyasan arewa kafiri da sauransu dai. Ana tattauna wannan ayan na Alƙur'ani da kwata-kwata sun raba hanya baunun shasi'un tsakanin manufan ayan da maksudi na ayan da dalilin da yasa aka saukar da ayan da abubuwan da ayan take jaula a kansa, ya bambanta nesa ba kusa ba. Na san ‘yan uwa dukka da su tuna lokacin da aka yi ta harzika zukatansu. Da gaske mutane sun so shugaba Buhari, kuma hakika akwai kyawawan shaidu da ake yi masa. Amma ya gaza, ya gaza, wannan zubar da jinin ya kai inda ya kai. Bara mu zauna cikin wannan halin ba, dole sai an zakarar da ‘yan uwa. Yanzu gashi ana ta maganan zanga-zanga, zanga-zanga, zanga-zanga. Wannan zanga-zangan kuma ba alkhairi ba ne kwata-kwata, babu alkhairi a cikin misƙali zarratin babu. Akwai maƙiyan arewan, ƙasa ne Najeriya daban da arewa wanda tana da maƙiya ya fi tunanin mutum. Maƙiya ne ta ko ta ina, kawai suna buƙatar su ga arewa tana ci da wuta kawai. Suna buƙatar su ga arewa kawai an yi bombing ɗin arewa, sabila da arewa Allah ya ba su addini, arewa Allah ya ba su arziki, arewa Allah ya ba su tsari, arewa duk duniya babu yanda ba za a lissafa arewacin Najeriya a cikin ƙasashen da Allah ya albarkace su ba. To so ake arewan ta yi bombing. Ana fara maganan zanga-zanga, wasu da su shigo da sunan maganan zanga-zanga, su tada fitintunu na addini, su tada rigingimu na zubar da jinin mutane, su na shagunan mutane, duk bala'in kenan. Kuma mutane su san cewa duk waɗannan musibun yana da alaƙa da abubuwa na kurakuran da ya kamata mu tuna su a baya wanda muka yi. Baya ya kamata muna dawo da baya, muna saka baya a gabanmu, muna ganin matsalolin da ya faru. Nan aka je Zaria aka yi bombing na musulman da ba su da adadi, aka kakkashe su, laifinsu sun tsare hanya ma janar ɗin soja. ‘Yan uwanmu musulmi su suka yi ta murna, suna shela, suna jin daɗi, an harba yara, an harba mata, an harba jirajirai, an yi kaza, an yi kaza. Musulmai ‘yan uwanmu su suke yin murna da wannan abun. Wanda ina ganin ko ɗan uwanmu Kirista aka zo aka yi masa wannan taka hayan, aka masa wannan ta'addancin, ya kamata mu jinjina sabila da abin da addinin musulunci ya koyar da mu. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Addinin musulunci bai hana mu mu yi adalci ba ma ma dan uwan musulmi ba, har kafiri.
Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko babu komai, 'yan Shi'a sunansu musulmi, amma aka je abu ya faru, aka zo aka yi ta kashe su. Maimakon musulmi su nuna ƙiyayyansu da kyamansu da wannan abun, musulmi wasu har walima suke yi sabila da an yi bombing ɗin 'yan Shi'a, an kakkashe. Kuma a cikin wanda aka kashe akwai mata, akwai jirajirai, akwai yara wanda ba su ji ba, ba su gani ba, kai har kabari aka yi bombing. 'Yan uwan musulmi suka yi ta murna. Kuma an kashe mutanen nan bila adadin. Shi shugaban ƙasan ana jiran aji ya yi magana, in ya ce to dutse ya yi magana. Babu abin da ya ce shugaban ƙasan, ba abin da ya ce, sai dai kawai aka ce ana bincike. Amma a je a duba lokacin EndSARS, EndSARS me ya faru? Zanga-zangan da aka yi a Lagos, wani irin dukiya ne ba a ɓarnata ba? Wani irin dukiya ne ba a lalata ba? Dukkanin ofishoshin 'yan sanda rufewa aka yi. Duk ofishoshin 'yan sanda sai da suka bi suka ƙona. Manya-manya masu hannu da shuni suka gudu suka bar Lagos ɗin, suka gudu daga gidajensu, har sarki suka gudu suka bar gidajensu. Wanda su ya fi kamata a siffanta su da 'yan ta'adda, su ne ya fi kamata a je a saukar da Amurka ta yi bombing ɗinsu. Amma su ne ƙasashen yamma na duniya, Amurka, Faransa, ina ne, suna kiran gwamnatin Najeriya da ta yi hankali kada ta taɓa waɗannan mutanen, ta yi hankali ta nemi zaman lafiya da waɗannan mutanen. Lokacin da aka kakkashe 'yan uwanmu a arewa wanda musulmi ne, meye muka ji ƙasashen yamma sun ci? Mutane duk ba su gane cewa gaba ake yi da musuluncinmu ba, ba su gane ba, ba su gane ba. Har sai yaushe wannan maganin ƙungiya da ƙungiyanci zai fita daga cikin jama'anmu? Wallahi tallahi, wannan rarrabuwan kan da maganan sunan ƙungiyancin nan, wanda wai idan abu ya samu ɗan uwanka musulmi za ka yi murna da wannan abun, wallahi shine babban alkaba'in da ya kawo duk abin da aka yi mana a arewa. Wallahi an ci banza. Saboda kana ganin idan an yi ma wani, ƙungiyar mu ba ɗaya ba, idan an yi ma wani, ƙungiyar mu ba ɗaya ba, don haka kawai babu matsala, kawai ba matsala. In dai bata faɗo ta kanka ba, ta faɗi ta kan uban kowa kawai. Wannan ya ishe mu ishara. Wannan kiyasin zamu na yi, wannan kiyasin damu na yi. Lokacin EndSARS sai da aka biya biliyoyin kuɗi, kuɗin ƙasanmu, kuɗin ƙasanmu, kuɗin ƙasanmu aka ɗiba, billions of naira, aka biya diyan waɗanda aka kashe, aka biya diyan wanda aka ji musu ciwo, aka biya diyan waɗanda arzikinsu ko aka ƙona musu mota. Hatta keke, idan aka ƙona maka kekenka sai an biya diyan wannan keken a kudu, a Lagos. Kuma abun bai je ko ina ba, aka yi ta ba su haƙuri, aka yi ta lallaba su, sai da suka haƙura suka ajiye makamansu. Mu arewa nan Najeriya, arewa me muka yi? A kashe ‘yan uwanmu kaman an kashe banza. Kwanan nan aka kashe wasu mutane a Jos, sun taso daga gurin maulidi aka kashe su. Tun da aka kashe aka gama wannan ruru ta maganan na sati 2, har yau kun sake jin maganan? Wallahi haka maganan zai tafi asalale asalale, haka maganan zai tafi kawai, ba wani tasirin da zai yi, kaman an yi ruwan sama an ɗauke, kaman an yi ruwan sama an ɗauke. To saboda Allah da Annabi jama'a, ina za mu je da wannan musibu da muke ciki? Wai har musulmi zai zara takwabi akan ɗan uwansa musulmi, bayan wannan bala'in da muke ciki muna ƙara ma kanmu bala'i. Yaushe ma ya kamata mu samu lokacin jayayya, mu samu lokacin wani zage-zage, cece ku ce na maganan addini? Yaushe ya kamata mu samu wannan lokacin ma? Kamata ya yi duk lokacinmu waɗannan jama'a da suka ba mu amanar rayuwarsu, suka ba mu amanan addininsu, suka yadda da mu a matsayin jagororin da za mu jagorance su a duniya da lahira, su ya kamata mu tausaya musu, mu ji kansu. To wallahi malamai, malaman da suke da awan malanta suna daga cikin wanda suka taka babbar rawa wajen kawo mana matsalolin lalacewan al'amura a arewa. Wallahi malaman da suke maganan malanta suna nan kuma da su ja su yi turjiya akan abin da bai kai ya kawo ba na saɓani, ai ta faɗa. Wai kaga ɗan uwanka musulmi ka masa magana, ka masa sallama, bai amsa ba. Ai yanzu yanda muke ciki a arewa, Kirista wanda kake makwabtaka da shi ya kamata ka mai da shi tamkar ɗan uwanka ne. Arewan ne ake so a yi bombing ɗinta gaba ɗaya. A yi bombing ɗinta gaba ɗaya. Yanzu kuna jin idan aka tada maganan zanga-zanga, aka yi ta zanga-zanga, aka yi ta zanga-zanga, ƙarshen ta wannan zanga-zangan babu wanda zai fito ya rarrashe ku. A ta wannan zanga-zangan kai ka fito kana neman a tausaya maka, to za a sake shiga wani bala'in ni ne na musamman. Saboda wasu za su shigo cikin rigan zanga-zangan su ƙona dukiyoyin mutane, su ƙona shagunan mutane, su ƙona gidajen mutane, sabila da akwai waɗanda an hayo su ne. Ka tambaya wannan matsalar, wannan matsala na kidnappers nan hanyar Kaduna zuwa Abuja, a tsakiyan arewa, hanyar da wannan hanyar ita ce babban hanyar da za ta ɗauke ka daga Kano ta kai ka Kaduna, ta kai ka can Asima, ta kai ka helkwata na Najeriya. Amma wannan hanyar babu tsaro. Kwana 5 aka jera ana tsare wannan hanyar. Yau a tsare, gobe a tsare, jibi a tsare. Ana tsarewa, ana kama mutane, ana kashe mutane. Za a kama mutum a gaban yassa, mutum a kama shi da shi da uwansa da ƴansa da ƴan uwansa, a kwanta da matansa a gabansa. Wani a kwanta da ƴansa a gabansa. Wata tsohuwa ne a mata fyaɗe a kwanta da ita. Wata yarinya ne ƙarama a mata fyaɗe a kwanta da ita. Ya kai ga a Sakkwata an ce a Sakkwato ‘yan bindiga sukan kira mutum a waya su ce ka kawo mana ‘yanka budurwa wance guri kaza, mutum ya ɗauke ta a mashin ya kai a kwanta da ‘yarsa budurwa, yana jira kuma ya ɗauko ‘yarsa budurwan. Akwai wani irin lalace wanda ya kai wannan musiban? Dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi. To babban abin da nake magana akan malamai shine, malamai ku ji tsoron Allah. Daban da malaman da suke maganan su duk maganan da ya zo na maganan siyasa su shiga su ce da a dama da su, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. An zo lokacin da ku da kuke mabiyan da kuke goya musu baya akan su zo su hau kan mimbari suna jawo muku ayoyi da hadisi akan maganan siyasa, a'a akan maganan azabuwa ne, a'a akan kaza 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 kaza. Mun zo lokacin da idan kuna da hankali ya kamata ku barranta. Ku saurari wannan maganan na Kabiru Gombe, ku saurara.
Tun da ya zama shugaban kasa, ko rigar da yake sa bata canja ba. Mun je gidansa nan Daura, mun yi meeting da shi, muka masa wa'azi. Wallahi babu interlocking a gidan, ƙasa ce. Yadda gidan yake kame ya zama shugaban ƙasa, ƙasa ba interlocking, ƙasa ce. Kujerun da ke falon tun kan ya zama shugaban ƙasa su ne ɓeraye har sun fara cin kujeru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun da ya zama shugaban ƙasa, ko rigar da yake sa bata canja ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun je gidansa nan Daura, mun yi meeting da shi, muka masa wa'azi. Wallahi babu interlocking a gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙasa ce. Yadda gidan yake kame ya zama shugaban ƙasa, ƙasa ba interlocking, ƙasa ce. Kujerun da ke falon tun kan ya zama shugaban ƙasa su ne ɓeraye har sun fara cin kujeru.
To malam, wannan malamin sai ka ce me yake nema a duniya? Me yake nema a duniya? Me yake nema a duniya zai na irin wannan cin amanan ma addinin Allah? Malami ne fa wannan, mai wa'azi, mai da'awa, mai ikirarin sunna, wanda sama da mutum dubban ɗaruruwa suna bin sa a matsayin jagoran da zai kai su gurin Allah. Wannan shine yake irin wannan zagon ƙasan ma addinin musulunci, yake zagon ƙasa ma al'umma. Ka je ka ga gidan da yake kwana a ciki, ka je ka ga motocin da yake hawa, ka je ka ga danashen da suke yi da jin daɗin da suke yi. Ko babu komai su an zaga an je an magantu da su, an kashe boss ɗin. Tunda an riga an magantu da su, an kashe boss ɗin, kowane kes dai biyo baya shikenan. Ku ra'iya, ku waɗannan mutane da kuka ji kuka gani, kuka makantar da kanku akan maganan siyasa, ko kuka makantar da kanku akan maganan malamanku, shikenan kawai. Don haka dole shawarin da zan ba wa mutane, idan ba ku cire malamai cikin ajandanku na maganan siyasa ba, malami ya zauna a matsayinsa na malami ya yi wa'azinsa. Kuma malami babu laifi zai iya ce ni ina son wane, malami zai iya ce ni ina son wane, zai iya faɗa, amma kar ya yadda ya alakanta abin da addinin musulunci. Ya ce ra'ayinsa ne, ya zaɓa da shi da iyalan gidansa da wanda ya ga dama ya zaɓa. Amma ka yi amfani da mimbarin musulunci. Wannan fa yanda yake magana akan mimbari yake magana, a gefensa kuma ga maja baki, kuma take dai ce alaramma jawo mun baki, alaramman ya ja masa baki. A nan jihar Kano Kwanan nan suka yi wa'azi a jihar Kano. Gwamnan jihar Kano ya hau kan mimbari, ma gwamnan jihar Kano aka turo alaramma, wai alaramman yana jan baki wa gwamnan jihar Kano. Me ya haɗa? Me ya haɗa gabar da yamma? Me ya kuke so ku mai da mutane? Duk halin da mutane suke ciki a yanzu bai ishe ku ishara ba? To bai ishe su ishara ba. A yanzu haka waɗannan abubuwa da suka ɗaura mutane a kai, wallahi tallahi ba su yi ɗan da na sani ba. Har yanzu, har yanzu ba su yi ɗan da na sani ko na misƙala zarratin ba. Ku ji wannan magana.
Na ce idan shugaba ya buɗe ƙofa sai ya ce ku zo ku mun nasiha, ku gaya mun gaskiya inda na yi daidai. Wani ɗan siyasa ya kira da shi, "Ana gafarta malam, muna mamaki, shi wannan dattijo kuna ba shi uzuri, amma shugaban ƙasar da ya wuce mai yan malfa ba ku ba shi uzuri, sai ku fito ku yi magana kan shi a mimbari, me yasa?" Na ce ka yi tambaya mai ma'ana. Na ce idan shugaba ya buɗe ƙofa sai ya ce ku zo ku mun nasiha, ku gaya mun gaskiya inda na yi daidai, ku gwada min inda na bata, ku gaya mun, haramun ne ku zage shi akan mimbari. Haramun ne kurakuransa ku ce a mimbari za ku faɗa. Ina za ku faɗi kurakuran? Sai ku je ku kai mashi. Na ce wannan dattijon ya buɗe ƙofa, duk lokaci sai ya sa an taro maluma su zo su gaya masa ina kuskurensa, ina daidai ɗinsa yake. Kuma idan aka zo, kowane malami sai ya ba shi dama ya yi magana. Na ce masa kaga kaza da kuka yi ta surutu ba a yi ba, daga baya aka yi. Yace na ce taro aka yi da maluma a wuri kaza da shi aka mai da shi aka nuna mashi. Ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, ku ke kusa da talakawa, na gamsu kuma zan ɗau mataki. Kun ga abu kaza, kun ga abu kaza, na lissafa masa wasu abubuwa. Na ce to damar da gwamnati mai yan malfa bata bayar kenan. Har ya gama gwamnati ya sauka, in kaga yana taro da maluma, maluma addinin sa ne, bai buɗe ƙofa ba. Idan shugaba ya kulle ƙofa ba dama a iso a gaya mashi, to nan ba a da zabi, dole a faɗa. Ya ke da faɗa masa, to ya saƙon zai zo kan shi? Sai Muhammad bari mai masa fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa.
Allah ya tsine wa makaryaci. Alala anatullahi alal kazibin. Sahabban manzon Allah suka ce annabi babu halin da manzon Allah yake ki a duniya kaman ƙarya. To irin wannan ƙarya da shati faɗi, da me zaka misalta shi? Ɗazu a bakinsa na gama saka mana yana cewa sun je sun yi mitin da Buhari a Daura, amma da suka je gidansa babu interlocking. Da suka je gidansa sun sami gidan a tsofe, ko fenti ba a canja ba. Ya ce kai, kujerun gidansa ma ɓeraye suna ta cinye kujerun gidan, ba a canja komai a gidan ba. Wanda kuma da akwai hotunan gidan a yanzu haka, akwai hotunan gidan. Ƙarya ne, ba haka ba ne. Mitin ɗin da suke ce suna yi da shi ƙarya ne, ba haka ba ne. In sun yi mitin da shi, sun yi mitin da shi ne akan wani burinsu na duniya daban. Burinsu na duniya daban. Ni ban ce maka ka bar izalanka ba. Ni ban ce maka ka bar izalanka ba, ka bar salafiyanka ko ka bar ƙungiyancinka, ni ban hana ka ba. Amma ya kamata a irin waɗannan abubuwan ka yanta kwakwalwanka. Yanzu duk bala'in da Najeriya take ciki bai ishe mu ishara ba? Bai ishe mu ishara ba? Za mu ci gaba da biye ma 'yan damfara suna sayar da mu? Daga lokacin siyasa ya yi, dama an riga an fahimci 'yan arewa. An fahimci babu abin da yake da tasiri a gurinsu kamar addini. An fahimci haka. To daga lokacin da aka kaɗa gangan siyasa, za a fara bin su gida-gida, gida-gida, ban biyar na baka goma. Do me I do you, kamun na maka. Da a je a sayi malamin nan, ya fito, ya zo ya hau kan mimbari, ya muku kuka, ya rantse muku da Allah, yana cewa in uridu illal islaha mastada'atu, ni ɗin nan ba ina nufin wani abu ba ne, ina nufin gyara ne gwargwadon iko, kaza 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 kaza. Kuma na rantse da Allah da Annabi duk ba haka ba ne, amma mu saurari wannan. Saurari.
Malaman sunna, malaman sunna, ku ne malaman mu, ku ne iyayen mu. Mu shiga mota ko da kalwashin gan mana, mu je garin Lantan, mu bi garin Lantan din mana. Me ake tsoro ne? Me muke fargaba ne a duniya ne? Ba mutuwa ba ce? Malaman mu wallahi dole su dubi akan wannan al'amari.
Kwamiti da ake ba zai mana maganin abin ba. A kawo taimako, an ba wa 'yan gudun hijira miliyan 5, 10, wannan kaskanci ne. Mu haɗu a garin mana. A shiga mota inda kafa ne daga nan zuwa. Malaman sunna, malaman sunna, ku ne malaman mu. Me ake tsoro? Da kafa ne daga nan zuwa Lantan, wallahi za mu je da kafa. Malaman sunna, malaman sunna, ku ne malaman mu, ku ne iyayen mu, ku ne jagororin mu. Ba ma so mu ƙetare iyakar mu, ba ma so mu ƙetare abin da kuke gaya mana. Kaskancin da muke rayuwa ya ishe mu a rayuwa, ya ishe mu a cikin rayuwar da muke. Ba a mana magana ba, aka rusa masallaci a Numan, musulmai suna kuka, makiyin Allah ya ce a rusa, babu wanda ya magana. Mutane sun zo sallar Juma'a, ana sa wani masallaci gireda a ƙasar a garin Numan. Me za mu je mu gaya wa Allah? A sallah kadai Allah ke buƙatar mu da shi, azumi kadai Allah yake buƙatar mu da shi.
Wannan dai
Azumi kadai Allah yake buƙatar mu ya wata Ramadan.
Abubuwa ne wanda kowa da kowa ya san su, irin faɗe-faɗe da sumbatu da shati faɗi, maganan da kai kana jin wannan maganan kawai ka san mutum yana yi ne domin maslahan kansa, domin gyaran ƙwaryan kansa. Kawai yana yi ne domin maslahan kansa, domin gyaran ƙwaryan kansa. Malamai sun kai mutane sun baro su. Duk bala'in da ake ciki da kullum a ce waye waye kaza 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 a zamanin mulkin Jonathan. To yanzu wannan bala'in da muke cikin, me muka ji sun ci? Wani aikin suka yi? Me suka ɗaura mutane a kai? Illa iyaka an yaudari mutane da sunan addini. An ɗauke mutane daga abin da ya kamata su zauna a kai na dogara ga Allah, an lazimta musu dogara ga wani wanda shi ma bai iya makansa ba. Saboda haka mu abin da za mu kira malamai da farko, nasihan da zan yi ma duk wani malamin da yake wa'azi, ka nisanta kanka da maganan. Yanzu dai kaga abun kunya ya isa ga wannan mai magana wanda ɗazu na danna muku muryansa. Babu abun kunyan da ya kai wannan abun kunyan a duniya, wannan tsaraici, babu abun da ya kai wannan tsaraici a duniya.
Azzalimi zai yi zalunci, ba wanda zai kalli idansa ya ce ka yi zalunci, ya ce cikin ƙasa ya fi alheri da bayan ƙasar. Wallahi kada Allah ya nuna mana lokacin ran da Allah zai kawo ranar da za a yi zalunci a Najeriya, Fantari ba zai ce an yi zalunci ba. Ya Allah, ka ɗauki rayuwa ta kafin lokacin. Ya Allah, duk ran da ba zan iya cewa an yi zalunci. Annabi tsira.
Allah ya sauke, Allah ya sauke. Ya Allah, ya Ubangiji, ka gyara mana. To akwai babu abun kunyan da ya shige wannan, babu abun kunyan da ya shige wannan. Dan haka nasiha na a wannan gaban ba tsawaitawa dan yi ba. Duk malami mai wa'azi, duk malami mai wa'azi, to ya kiyayi shiga gonan maganan siyasa a yanzu ya zo ya hau kan mimbari. Don haka in kuma bai kiyaya ba, duk abin da ya same shi shi ya ga dama, ba kuma mu damu masa, shi dai da jama'ansa. Dan na san mutane yanzu sun ɗauki izina, ganau ya fi jiyau. Kun gani da idonku yanda aka yaudare ku da sunan Allah, aka yaudare ku da sunan manzon Allah, aka yaudare ku da sunan sunna, aka yaudare ku da sunan musulunci. Ba musuluncin, ba Allah, ba manzon Allah, ba tausayin, babu jin kan, kawai lihajatin ne fi Yaquba qadaha. Wata buƙata ne kawai ake so a cimma da mutane, an mayar da mutane su ne karnukan da za a yi farauta da su a nemo duniya. Duk lokacin da ake son duniya, mutum ya nuna ga yawan mabiyana, zan ba ku ƙuri'a kaza, ina da data kaza, shine kadai, shine kadai. Don haka an fusata Allah, an fusata Allah ta hanyar yin amfani da ayoyin Alƙur'ani ba a gurin da ya dace ba. An fusata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar cin amanan al'umma da karɓan kuɗi da daddare, sannan da safe a fito a haukan mimbari ana kuka. An ci amanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an ci amanan manzan Allah, an ci amanan. Wallahi wallahi duk wannan abun muna yi ma ƴan uwa ne don mu gudu mu tsira, mu gudu tare mu tsira tare, mu gudu tare mu tsira tare. Ɗan siyasa ba a hana ka hulɗa da ɗan siyasa ba. Siyasan ma ba a hana ka ba. In ka ga dama fito ka nemi gwamna, in ka ga dama fito ka nemi shugaban ƙasa, amma ka nisanta kanka da maganan danganta kanka ma addini, ka nisanta kanka. Kwashe mu raba ne.
Duk wanda ya fito muka ga alaman adalci, ko matsin burbura yake bautawa, da mu zaɓe shi. Ku ji wannan da kyau, ku ƙara ji. Ko tsimbirbira mutum yake bautawa, in ya fito muka ga yana da ahaliyan ya zama shugaban ƙasar Najeriya, da mu zaɓe shi. Ba za a sake yaudarar mu da sunan musulunci ba, ba za a sake ba. Duk da muna son ya zamanto wanda zai shugabance mu adalin, a samu adalin a cikin musulmi ne, amma wanda ba musulmin bai zo da sifan da musulmin baya da shi, shi za mu zaɓa. Kuma wannan kowa da kowa hankalinsa ya waye. An bar a zo a sa mutum wai ana magana yanzu nan. Barin danna muku wani wa'azin ustaz. Na san da kuna so ku ji. Barin danna muku wa'azin wani ustaz, ku ji abin da yake faɗa, ku sha mamaki, ku san cewa an cuci mutane malam.
Buhari yana shiga Bila ya sa aka buɗe masallacin Juma'a. Wata rana ladan ya makara, liman ya makara a wata sallah, a sallar asuba. Muhammadu Buhari yana shugaban ƙasa a Bila, shi ya kwaɗa kiran sallah, liman da ladan suka fito, kuma shi ya jagoranci sallar. Kuma ya ce dole a Buhari yana shiga Bila ya sa aka buɗe masallacin Juma'a. Wata rana ladan ya makara, liman ya makara a wata sallah, a sallar asuba. Muhammadu Buhari yana shugaban ƙasa a Bila, shi ya kwaɗa kiran sallah, liman da ladan suka fito, kuma shi ya jagoranci sallar. Kuma ya ce dole a
Kun ji wani kasurgumin malamin sunna. Kun ji wani kasurgumin malamin sunna yana kamfen wa Buhari. Yana ce wai lokaci wai shugaban ƙasa Buhari yana shiga Bila yasa aka buɗe masallacin Juma'a. Akwai ranar da liman da ladan sun makara ba su zo ba, kawai Buhari ya kwaɗa kiran sallah, sai liman da ladan. Yanzu irin wannan, akwai cin amanan da ya kai irin wannan? Mata ne fa aka tara su da yara, ana ɗaukan hankalinsu da imaninsu da sunan sunna da sunan addini. Shine matsalan, ba wani abu ba, wallahi tallahi shine matsalan. In an tada magana, ku tada jijiyoyin wuya, ku ce ai ku kaza, ku kuka fahimci daidai, ku kuka gane daidai. Ga kuma rashin daidai din ya fito ƙarara, ga san zuciya ya fito ƙarara. Saboda haka duk wahalan da mutane suke sha na wannan azaban fatara da talauci, waɗannan malamai 'yan daudu da suke zuwa suna tumasanci, ana ba su kuɗi da sunan addini, su suka jawo wa mutane. Wallahi tallahi, duk wannan wahalan da mutane suke sha, saboda shi ɗan siyasa ya san bai da karishma, bai da darajan da zai zo gabanku ya muku wani alkawari. Ya san jagoranku, ya san limaminku, ya san me muku wa'azi ku ji. Zai je gurin sai ya ce, "To kashe mu raba ne malam, zan baka appointment kaza, zan ba ma ɗanka appointment, zan ɗibi almajiranka na ba su appointment." Shikenan kawai a yi yarjejeniya, shikenan kawai, ba wani abu bane. Ba ga iyakanta ba kenan. Malami yana yin wa'azinsa da sunan sunna, yana karantarwansa a university, ya zo ya yi wannan abubuwan, an yi waɗannan dabarbarun da sauransu, shikenan. Dama abin appointment ne, do me I do you ne, kamun ne na maka kawai. Da wayanmu dukkan mun san waɗannan abubuwa. Mu kanmu muna da ikon mu shiga ɓangaren siyasan a dama da mu, muna tare da 'yan siyasa, amma meye? Mu mun tsaya a layinmu. Wanda wani hulɗa ya haɗa mu da shi, hulɗan da bai shafi addini ba, za mu ba wa mutum guduma wanda za mu yi, amma mu shiga cikin rigan addini mu yaɗa manufan ɗan siyasa, mu yaudari mutane, mu karɓi kuɗaɗe, mu yi amfani da shi da mu da 'ya'yayenmu da matayenmu. Wannan mun san idan muka tsaya a gaban Allah sai mun yi aman wannan abin, kuma wuta muka ci ma kanmu. Wala takulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al-hukami litakulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamuna. Wannan shine abin da wala takulu amwalakum bainakum, kar ku ci dukiyanku da zalunci a tsakaninku. A'a, ku ɗauka ku kai gurin alƙalai su yi alƙalanci, su fitar da hukuncin da ya dace, hukuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai al'aklu bil batili da ya shige ka yi amfani da sunan addinin musulunci domin ka farauci duniyanka? Babu abin da ya kai wannan. Kai ya kai ga wasu suna cewa ma idan babu kuɗi ba za su yi sunna ba.
Sai da kuɗi. Kun taɓa ganin sunna ya tsaya babu kuɗi? To mu in babu kuɗi ma ba da mu yi sunnan ba. Duk irin ta kenan. Lungun da ake samu ake so a samu a shiga kenan. Wannan maganan ban cika yin irinsa ba, amma wallahi dole yasa nake yin wannan maganan. Dole wallahi na danna kaina ne nake yin wannan magana. Ba na da lokacin kula irin waɗannan 'yan tsantsiyakun da suke yawo suna neman abin da za su saka a kotansu. Ba na da lokacinsu wallahi. Ana yin wannan abin ne sabila da mutane su gane. Yanzu duk wannan hujjojin da nake daddanna maka a waya, nake nuna maka irin yadda ake tumasanci da sunan addinin Musulunci ana neman duniya, yanzu kai bai ishe ka izina da ishara ba? Bai ishe ka izina da ishara ba? To kul malamai su fita cikin wannan harka. Ku zo ku yi wa'azi wa mutane, ku faɗa musu Allah ya ce, Annabi ya ce. In shugabanni ba su yi daidai ba, ku zo ku hau kan mimbari ku ce lallai su gyara kaza. Idan mutane suna son su yi tawaye, su kawo rikici da fitina, ku zo ku ja hankalin mutane, ku ɗaura su, ku ce ku kuma ku yi kaza. Wannan shine abin da ya dace da malami. Yayi nasiha ma shugaba, yayi nasiha ma wane, yayi nasiha wa ra'iya gaba ɗaya. Yana nan cikin littafin Al-Ghazali, Maqamatul Ulama Bayna Yaday Al-Khulafa'i wal Umara, yana cewa Hassanul Basari ya ce idan ka ga malami a kofan gidan basarake ko ɗan siyasa, to tur da wannan malamin kuma tur da ɗan siyasa. Idan ka ga ɗan siyasa a kofan gidan malami, to madalla da malamin kuma madalla da ɗan siyasa. A taƙaice ma ka ga malami ya ɗauki zani ya je gidan ɗan siyasa wani roƙo ko ka wani tumasanci, to wannan malamin kwata-kwata ba wanda za a karɓi addini daga gurinsa ba ne. Daga nan an gane shi ba siƙa ba ne. In ana karɓan hadisi, to ba za a karɓi hadisi a gurinsa ba. Duk abin da ya fito daga gurinsa da'ifi ne kawai. Shine abubuwan da muke faɗa muku. Faɗa haka malamai su cire hannu cikin lamarin. Kar siyasa ya zo a 2023, malami ya zo ya sha koko ya ɗala kan mimbari, ya zo ya ce jama'a su zo su zaɓa masa gwaninsa ko su zaɓi jam'iyya kaza. Babu buƙatan wannan. Muna buƙatan Allah ya fitar mana da gwanin da mu da kanmu zaɓin Allah sannan ya zama zaɓinmu. Ba wanda da a zo a yi ta kuka a ce ba dan shi ba, shi ne mai ceto, shi zai iya, ba wanda zai iya sai shi, shi ma ya ce babu wanda zai iya sai ni, ya ɗala kujeran. Dole Allah ya nuna gajiyawansa, dole Allah ya nuna gajiyawansa, Allah ya nuna ba zai iya ba, ba zai iya ba. Allah shi kaɗai zai iya. A yi ta shirka ma Allah malam. Nan lokacin da ina nan a cikin garin Bauchi, lokacin da shi shugaban ƙasanmu na yanzu ya zo cikin garin Bauchi, waɗanda suke gaba-gaba wajen hana cuɗanyan maza da mata, da su da matayensa har tsakiyar dare suna kan titi suna jiran zuwan, suna wai maganan wai ana cuɗanya maza da mata, don haka dole ne kawai yana daga cikin abubuwan da zai haramta maulidi da sauransu. Sai ga su da su da iyalansu ƙarfe 9 na dare suna kan titi ana jiran baba. Baba ya zo. Rataye hoton da haramun ne, shirka ne, mala'iku ba su shiga gidan da akwai hoto, dukka suka lillika hotuna a kirajjansu da mashinansu gaba ɗaya. Duk a wannan ranar ya zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An wautar muku da hankali, an mai da ku sha mu ɗori, ba ku san abin da kuke yi ba. Ila mata al'intiba, sai yaushe za ku faɗaka, ku farka, ku gane cewa ana amfani da yawan ku ne domin a zalunce ku, a zalunci al'umma gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya kyauta. Nasiha na na gaba zuwa ga gwamnati. Gwamnati ta san cewa haƙƙi ne akan ta kiyaye rayukan mutane, kuma kullum malamai suna faɗa, kullum jagorori suna faɗa, haƙƙin farko akan gwamnati shine a kiyaye rayukan mutane. Haƙƙi na biyu, a kiyaye dukiyar mutane. Haƙƙi na uku, a kula da abin da ya shafi tasarrufi na mutane, al'umran, raya mutane. Haƙƙi na huɗu, a kula da abin da ya shafi lafiyar mutane, mustashfayat. Aiki na biyar, a kula da abin da ya shafi ilimi da bunƙasa abin da ya shafi ilimi. Don mun rasa, bamu da ko ɗaya, babu tsaro, babu tattalin arziki, babu kiyaye rayukan mutane, babu asibiti, babu magani, babu wuta, babu ruwa, babu, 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 sun yi yawa. Kuma Allah dai tsayar da ku ranar gobe kiyama ya tambaye ku akan duk wannan alƙawura da kuka ɗauka, kalmomin da kuka yi amfani da su wajen jawo zuciyar mutane a siyasan ku, dukka yana nan. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da zaka furta, mala'iku suna nan suna jin maganar da kake faɗa.
Da a faɗa, da a rubuta, za a rubuta abin da kake faɗa. Kuma za a maka hisabi ranan abin, ranan alkiyama za a gabatar maka a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Dan haka 'yan siyasan nan, muna daɗa faɗa muku, idan ba ku ji tsoron Allah kun gyara abin da kuke yi ba, to abubuwan da yake samun talakawa kuma kuna kwance zai zo ya same ku akan gadajenku. Kuna gida zai zo ya same ku a cikin gidajenku. Babu yanda za ku gudu ku ɓuya, wallahi tallahi, middin ba ku gyara ba, ƙarshen wannan abin ya zo ya tarar da ku. Kar kuna alfaharin kun gina gida a London, kun gina gida a Dubai, kun gina gida a America, kun gina gida a Switzerland, kun gina gida duk a yanda kuka gina gida. Wallahi Nigerian dai Nigerian ne. Babu yanda za ku gudu. Muna ba ku shawari ku gyara salon shugabanci. Shugaba Buhari kullum yana faɗin yana ƙoƙari dangane da wannan al'amura, jami'an tsaro suna faɗin suna ƙoƙari, kullum ana faɗin ana ƙoƙari, to gaskiya ƙoƙarin ya kasa, ya kasa. Ana buƙatan ƙari. Mutane suna buƙatan su samu sassauci. Wannan zuban jinin bala'i ne ga ƙasanmu. Wannan zuban jinin zai kawo rashin albarkan ƙasa, zai kawo rashin zaman lafiya, zai kawo harmutsi, ya kawo yamutsi, ku kanku ba ku da nutsuwa. Kuma wanda suke sponsoring na wannan matsalolin suna nan a cikinku. Wallahi tallahi wannan ta'addancin da ake yin ba ta'addanci ba ne kawai da ake yin sa sathiyan wanda bai da alaka da ku, wallahi ku ne ƙashin bayan ta'addancin. Nan a maganan da shi shugaba Buhari yayi kafin ana maganan zaɓe, ɗazu yake magana yake cewa da bakinsa yake cewa Boko Haram da ake maganan Boko Haram ake Boko Haram, waye yake da soja, waye yake da ɗan sanda, waye yake da kaza, waye yake da kaza. Yana lissafo wannan ma wancan gwamnatin da ta shuɗe domin ya mata istidlali akan duk wani haƙƙi na kiyaye ran ɗan adam yana kan gwamnati ne. Ba yana maganan wai ka zo ana magana ka ce kai kayi iya ƙoƙarin ka ba ne. Idan ba za ka iya ba ka sauka, in ba za ka iya ba ka yi resigning ka ba mu wanda za su iya su yi. Ba wai a zo a ce a'a an ba ma ɗan gari kaza minista, a'a an ba ma ɗan gari kaza shine shugaban tsaro, an ba ma ɗan gari kaza shine kaza shine kaza shine kaza. Babu, ba mu zaɓi ɗan kowane gari ba, mutum ɗaya muka zaɓa, shi ya naɗa waɗannan mutane ya saka su a matsayin wakilansa, don haka dole al'amari kansa zai dawo. Don haka muna kira da babban murya gwamnati ta duba wannan al'amari, kuma ba za a yi shiru ba. Duk wanda yake da abin magana ya yi shiru ya ƙi yin magana, to munafiki ne shi. Munafiki ne shi. Duk malamin da ya yi magana a wancan gwamnatin ya ziga mutane, ya yi ta jawo ayoyi yana maganan kaza kaza kaza, yanzu aka zo ya yi shiru yana maganan wai daga Allah ne, munafiki ne shi. Munafiki ne shi. Munafurci ne, zallanta tsagwaron munafurci ne. Wancan lokacin da yake faruwa a wancan me yasa ba a ce daga Allah ba ne? Me yasa ba ku ce daga Allah ba ne? Sai wannan ne da ku ce daga Allah, bayan dukkan abubuwan da yake gudana, abubuwan da hannunku ya girba mana ne na sharri da makirci. Saboda haka gwamnati ta kula. Daga ƙarshe, jama'an ƙasanmu gaba ɗaya, jama'an ƙasanmu na farko, mu koma ga Allah. Mu koma ga Allah, mu yi ta roƙon Allah, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, mun zalunci kanmu, idan baka gafarta mana kaji kanmu ba za mu taɓe. La haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Muna tashi da daddare muna addu'a ma ƙasar mu Najeriya. Muna tashi da daddare muna addu'a ma ƙasashenmu, a masallatanmu da wajajen bauta da coci duka a yi ta addu'o'i. Amma addu'o'i kaɗai ba zai wadatar ba, sai masu abun magana sun yi magana. Zallan addu'a bai isa ya wadatar ba. Duk mai magana ya fito ya yi magana, wanda yake da ikon ya yi magana ya fito ya magantu. Malaman jami'a su magantu, ma'aikata gwamnati su magantu, kowane ma'aikata su magantu akan wannan abu fa ya ishe mu haka. Bayan addu'a, duk mai magana ya yi magana. Talit marra, maganan zanga-zanga, ba mu kiran kowa ya yi zanga-zanga. Muna ba da shawarin duk abin da za a yi, a yi lalima, a bi a hankali, A bi a hankali. Ta da hankali ba zai ƙara komai ba, sai dai ya daɗa taɓarɓarar da al'amari. Idan mun tada hankali mun ce da mu yi zanga-zanga, gari ya lalace, yunwa ya daɗa tsananta, a bar sana'o'i, ana abin nan, duk masifan kanmu dai dawo, ƴan uwana, kanmu dai dawo. Kuma dangane da maganan zanga-zangan nan, waɗanda suke jiran zanga-zangan ta fara su shiga cikin lamarin zanga-zangan su kawo mana fitintunu a ƙasarmu suna nan. Mu bi a hankali. Kan 'yan social media masu maganganu su harzuka mu, su kai mu zuwa ga abin da za mu ƙarasa talafar da abin da muke da shi na ɗan sauran zaman lafiya a guraren da ake zaman lafiya. Don haka a tausaya mana, a tausaya mana. Muna kira zuwa ga shugabanni su tausaya mana, Allah ya tausaya mana. Muna kira zuwa ga malamai su ji tsoron Allah, su fito su magantu a gurin da ya kamata su magantu. Ba wai mutum sai lokacin ganin wata ya zo ya ce ku ga wata ko kar ku ga wata. Idan matsala ya samu musulmi, ya fito ya yi magana. Ba wai ka rufe bakinka da amawali kawai shikenan, sai lokacin maganan ganin wata ka ce yau da a ɗauki azumi ko gobe. Ba iya wannan ba ne aikinka. Ka fito ka magantu, ka faɗa ma duniya musulmi suna cikin ma'azak, musulmi suna buƙatan taimako, musulmi suna buƙatan ɗauki, a kawo wa musulmi ɗauki. Ba iya musulmi ba, duk wanda yake arewacin Najeriya yana cikin bala'i, amma musulmi su ne majority na arewacin Najeriya. Allah Ubangiji ya gyara mana ƙasarmu, Allah ya tausaya mana, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya haɗa kan al'umman musulmi. Wannan rarraba da wasu suka ɗauki hanyar rarrabuwan kan nan, dalilin da zai sa a lalata ƙarfin da muke da shi, Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen rarraban kan musulmi. Allah ya nuna mana ranar da musulmi ba zai kafarta ɗan uwansa musulmi ba. Allah ya nuna mana ranar da musulmi ba zai ƙi bin ɗan uwansa musulmi sallah ba. Duk wannan musibin su suka taka rawa, suka tarwatsa ƙarfinmu, suka mayar da mu gaba ɗayan mu fanko. Idan mutum ya fito ya faɗi gaskiya, idan ƙungiyanku ba ɗaya ba ne, sai ka nuna wannan gaskiyar nasa ƙarya ne. Duk abubuwan da yake faruwa kenan. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya. Zan tsaya a daidai nan wajen, kuma ƴan uwa su yi haƙuri, da su ga na ɗau zafi. Wannan mawƙif ne wanda zafin baka san lokacin da zai kama ka ba. Abu ne na damuwa ƙwarai da gaske. Duk mutum wanda yake da insaniya a zuciyarsa sai ya yi shock dangane da abubuwan da suke faruwa kwana biyu, sai ya shiga damuwa, sai ya shiga damuwa. Kuma yanzu duk yanda wasu suka mayar da hanyar saɓanin nan da hanyar zage-zage na maganan wai addini hanyar cin abincinsu. Yanzu misali, lokacin da aka tsara almajiran Sheikh Tahiru, almajiran Maulana Sheikh radiyallahu anhu zakirai, aka kashe su a Plateau, waye bai jijjiga ba? Hatta su 'yan izalan sun fito sun yi magana, sun nuna alhininsu da rashin jin daɗinsu. To ashe sun yarda mu musulmai ne, mu ma mun yarda. To tunda mun yarda da cewa mu ɗin nan musulmai ne, mun amsa kalmar la ilaha illallah, mu tari mu tsaya a gurin da za mu amfanar da addinin mu mana. In maganan saɓanin ne, mu yi saɓanin mu, kowa ya tsaya a yanda ya tsaya. Amma idan maganan da ya shafi addinin musulunci ne, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Amma ba haka ba. Dan an jima kaɗan da ka ji wani ya hura sifika, ya kafirta bayan Allah, ya kafirta waliyan Allah, ya kuma duk zagin wa'innan waliyan Allah shine ya ja waɗannan fitintunan da cin mutuncin da ake yi ma bayan Allah da ba su ji ba, ba su gani ba, da juya baya ma waɗanda ya kamata a riƙe su. Su shehi suna raye, Maulana Sharif Ibrahim Sale na raye. Nan kwanan nan aka je har gidan almajiran shehi, aka kama almajiran shehi, aka musu wulakanci, aka hurga musu tiya gas, almajirai makaranta alkur'ani. To ta ina ana neman zaman lafiya da kwanciyar hankali za ana taɓa almajirai, ana taɓa kuma waɗannan waliyan, waɗannan bayan Allah? Wallahi wani lokacin ko sun yafe, martaba ba za ta yafe ba. Ko sun yafe, martaba ba za ta yafe ba, martaba za ta ɗauki fansa akan haka. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.